Don kuna tare ke da kishiyar ke da abokiyar zamanki, kada ki ɗauka cewa ai mu duka aure ya kawo mu, aure take yi, ni ma aure nake yi. In kun amince da mijinku, she kowa she ku sa ido ku ga yadda rayuwa take tafiya. Ba yadda za a yi a ce mutum a duniyan nan, ba cikin aljanna ba fa, a duniyan nan yana da ƙarfin imani ko ƙarfin hali ko ƙarfin adalci da zai ce mata biyu duk daidai, yadda yake son wannan haka yake son wannan. Sa'an nan kuma an san cewa ba daidai suke ba har ga Allah. Inna Allah faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. To in al'amari ya buya, kika ga wata matsala tana faruwa, abinda zaki kalla menene hakkinki. In an danne hakkinki shine zaki magana. An fahimta? Amma in aka ba kowa hakkinsa, hakkinki ya fito. To don kin ga yana karkata wajen wata daban, kada ki ji zafi ki ce sai an nuna miki me mafari, me yasa, me yasa. Wannan tambayar za ta haifar miki da jawabi da za ta sa miki ciwon zuciya. Shedan ne ke zuwa yana zuga ki, duk ba matan aure bane, duk ba matansa bane ba, duk ba kaza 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 bane ba, ba kaza muke masa ba, dan me zai? To in kika tambaye shi yace ta fi ki kyau, abin da yasa kika ga ina karkata wajen ta, ta fi ki kyau ne, sai ki yaya? Ta fi ki iya girki ne, sai ki yaya? Ta fi ki daɗin rayuwa ne, sai ki yaya? Ta fi ki kaza kaza ne, sai ki yaya? Don Allah ya rufa asiri, ki rufe ke ma. Abin da za a taba ki ce a'a shine hakkinki. To mace, matan aure ai ba su san hakkinsu ba. Abin da ta sani shine su duka matan aure ne. To in ya dukkan su biyu duk hakkinsu naira goma goma, sai ba su hakkinsu naira goma goma. Yanzu ya saura hakkinsa ne, in ya ga dama ya kara ma wannan ko ya kara ma wannan ko ya daina. Wannan ba hakkinki bane, hakkinsa ne. In kin ce dan me, to kin shiga cikin hakkin.